Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Laraba 29 ga watan Ramadan shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 18 ga watan Maris ɗin 2026 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci masu riƙe da muƙaman siyasa da ke da niyyar tsayawa takara a zaɓen 2027 da su ajiye muƙamansu daga ranar 20 wato 31 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da ofishin sakataren gwamnatin tarayya ya fitar, wanda ta ce hakan ya yi daidai da tanadin doka na sashe na 84 12 cikin baka na kundin tsarin mulkin ƙasa. Asusun bayar da lamunin karatu na Najeriya NELFUND ya sanar da raba naira biliyan 206 a makarantu 270 da ke faɗin Najeriya. A cewar sanarwar, an raba kuɗin tsakanin watanni 23, kuma ɗalibai 1,751,669 ne suka nema, yayin da wasu 1,164,222 suka samu tallafin. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya isa Birtaniya bayan da ya kai ziyarar aiki ta yini 2, wato ta kwanaki 2, a wata gayyata ta musamman da aka yi masa. Yayin ziyarar za su tattauna batun da ya shafi kasuwanci da zuba jari, dangantaka da alaƙa tsakanin ƙasashen biyu da kuma harkokin tsaro. Fadar Sarkin Musulmi a Najeriya ta buƙaci musulmi a ƙasar da su fara duba watan Shawwal daga yau Laraba. Wata sanarwa da fadar ta fitar ta buƙaci dukkanin wanda ya ga watan da ya yi gaggawar kai rahoto ga mai unguwa ko dagaci ko hakimi mafi kusa domin sanar da fadar Sarkin Musulmi. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranakun Alhamis da Juma'a a matsayin ranakun hutun ƙaramar sallah a faɗin ƙasar. A wata sanarwa da ma'aikatar harkokin cikin gida ta fitar, ta buƙaci al'umma da su yi amfani da lokacin wajen nuna sadaukarwa da tausayi da juriya da kuma yi wa ƙasar addu'ar zaman lafiya. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka mutane 15 a wani sabon hari da suka kai a jihar Katsina. 'Yan bindigan sun kai harin ne a ƙauyukan Falale da Kadobe a ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar. An kai harin da misalin ƙarfe 1:30 na rana yayin da musulmi ke tsaka da azumin Ramadan, kamar yadda gwamnatin jihar ta tabbatar. Ta ce jami'an sa kai sun yi musayar wuta da 'yan bindigan, sai dai an hallaka mutane 15, yayin da wasu rahotannin suka tabbatar da cewa mutanen da aka hallaka sun kai 18. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu sha ruwa lafiya.